الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a, 7 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 6 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 442 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin littafi na 53, Kitabu Zuhudi warraƙa'iq, a inda a yau da izinin Allah za mu tashi babun nahayi an hatakil insani sitara nafsihi. Wannan babi zai magana akan shari'a ta hana Allah madaukin sarki ma rufin asiri ka komo kai da kanka kuma ka tona ma kanka asirin. Ma'anan wannan shine kayi laifi kuma ka komo kana faɗin laifin, laifi kan laifi. Kun fahimci wannan? Duk abin da ka yi ko kika yi, Allah maɗaukin sarki ya rufa, to ku nemi gafaran Allah maɗaukin sarki. Amma sai mutum yake ganin a ai shi yana da daman ya faɗi kaza, menene wannan? Mutum ya gama lalacewa da kuma taɓewa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Hadisi Abi Hurairata ya ƙolo, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo. Wani hadisi Abu Huraira ya ruwaito, annabi ya ce, kullu ummati mu'afa. Annabi ce dukkanin al'ummata to Allah maɗaukin sarki yana masa rangwame, yana yafe masu. Illal mujahirina, sai fa waɗanda suka zama masu bayyana ɓanna ko laifin da suka yi. Wa inna fil majana, mala ya ce yana daga cikin rashin damuwa da magana ko aiki, an yi amalar rajulu billaili amalan. Misali, mutum ya mummunan abu a ɓoye, shine abin da annabi yake nufi billail. Ba dare ne ke sitarta waje ba, mutum ya abin da ba daidai ba, thumma yusbiha wa qad satarahu Allahu alaihi, mutum ya wayi gari Allah bai tona mai asiri ba, fa ya ƙola ya fulan, sai kuma yana ware abokai ko ƙawaye suna cewa wani da wanci amiltul bari hata kaza wa kaza, kun ga jiya kuwa ga abu kaza da kaza da ya faru. Wa kada bata yasturuhu rabbuhu, ya fawaye gari ubangijin shi ya sitarta mai. Wa yusbihu yakshifu sitrallahi alaihi, ma sai waye gari wannan rufin asiri da Allah ya mai kuma ya koma yana ya maɗiɗi da shi. To Allah ba zai yafe ma wannan mutum ba, sau da fito na fito da yake da Allah, wannan fito na fitan ta girmama. An gane wannan?
Shi yasa Bahaushe ke cewa ciki ba an yi shi don abinci kaɗai ba, har ma ka kikkife abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya rufa maka. Sa jama'a ku ji tsoron Allah, kar ku zama mutane masu yawo da ɓanna. A lokacin da za ka yi laifi, Allah maɗaukin sarki ya rufa maka wannan laifin, kuma ka komo kana faɗi, kamar fa kana koya ma waɗanda kake gaya ma ne su ma su je su yi. Kun gane? Kana koya masu ne. Wannan kuma wata sabuwar fitina da kuma musiba ce kake ƙoƙarin ƙirƙiro ma al'umma, kana ƙoƙarin yaɗa musu. Kuma da za su je su ɗauki wannan abin su yi, to kuma zunubi zai ƙara nunkuwa a kanka. Shi yasa duk mai hankali ya ji tsoron Allah in ana yi kuma a yi marmaza a bari. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 78, Kitabul Adabi, a babi na 60, babu sitar mu'min ala nafsihi. A ƙarƙashin babin da ke bayani akan lalle mumini ya zama mai ɗabi'an sitarta mutuncin kanshi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ɗan adam ko in dai ba mala'ika ba ne kuma ba annabi ba ne, ba ka raba shi da kurakurai da laifuffuka. Ba wannan ɗan adam ɗin a duniya, Allah bai yi shi ba. Dole za a same shi da tuntuntuɓe, ya yi tuntuɓe nan, ya yi tuntuɓe can. Abin da ake so shine kar mutum ya zama wawa. Wawa ta fuska biyu. Ta fuskan farko shine nuna wa mutanen duniya a aikace shi ba mutumin kirki ba ne, shine ta hanyar bayyana laifin shi. Wawa na biyu shine ya ƙi tuba alhali yana tunkarin inda wanda ya hana aikin yake. An fahimci wannan? A duniya ka zan ba ka da mutunci, a lahira haka. Shi sa ba abin alfahari ne tunƙahu ni na yi kaza ko mu kaza, wannan ba abin alfahari ne tunƙaho ba. Alama ne daga cikin alamun mutum ba mutumin kirki ba ne. An fahimci wannan? Da wannan ne nake yawaita yi wa mutane nasiha, in ce kun ga ba komi ne ake zuwa ake gaya wa mutane ba, ba komi ba ne. Kuna cewa wani amini na ne, ko wance ƙawata ce, ko wance kaza ne, komi sai ku je ku buɗe cikinku kuna gaya wa mutane don ku ba ku san ciwon kanku ba. Duk mai irin wannan ba mutumin kirki ba ne. An gane? Ba wanda suke da irin wannan ɗabi'u illa mata fa. Shi yasa a lokacin da za a samu ɗaya daga cikin waɗanda suke cewa sun amince da su, za ta koma ta ci amanansu, tana faɗi tana kaza, sai kuma ta ce na fa yadda da ita. Dama wa ya sa ki? Wa ya sa ki? Din kina sakarya. Kun fahimci wannan da kyau ku? Nan kina sakarya, duk abin da kika sani ko yake tare da ke sai ki kama faɗi. Ina gaya miki daidai da matsalan da ke tattare da ke, ba kowa ya kamata ki riga faɗa ma ba. A ce kina fama da lalura, in zaki al'ada ga yanda yake wahalar da ke, to duk duniya in ba wanda zai baki magani ba kai ya san wannan. Duk duniya, ba kawa ba, kowaye. Kina fama da lalura iri kaza, duk duniya karon da ya san wannan. Don yana daga cikin matakan da ake binciken macen kirki in za a aura shine irin waɗannan maganganun. An fahimta? Idan ka samu duk waɗanda suke kusa da ita sun san irin waɗannan sirrori nata, to ba mutum ne kirki ba ne, kar ka sake ka aure ta. Shi sa da yawa yawan ustazai ba fa suna auren matan da aka ce su aura ba ne, kawai suna auren ƙira'a ne da hijabi. Na sha faɗin wannan, ai ga ta da hijabi tun daga sama har ƙasa, har niƙabi da safa da waye-waye, wannan yake burge shi kawai ya aura. Za ka iya siyo su a kasuwa ka ɗinka ka ajiye ai. Ƙira'a kuma za ka iya siyan ƙasar ka ajiye ai. Ita ɗin wace ce ita? Me halayyanta? Me ɗabi'unta? Menene mutuncinta? Ya ta san ya kamata?
Wannan shine mutum. Shi sa na yawan yi ma ɓangarorin gaba ɗaya nasiha ta, amma ya lalasaf laqad asma'ta launa dai ta hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha ladha'at walakin anta tanfakhu fi Ramadi. Abin takeici wannan yayi kuwa da shela da muke Nana ta yi akan kowa ya kare mutuncin shi, ya san ya kamata. Da mutane ne masu kan gado kake gaya ma tuni da sun shiga tetayinsu. To amma mutane ne wanda suka ɗauka kawai suna rayuwa ne rayuwa a di rayuwa kawai ta holewa, rayuwa na shirme da shiririta. In ko wannan ne mutane suka sa gaba suka ce za su yi, Allah suna cikin nadama da dana sani. Abin da ake so mutum ya zama miskili, ba wanda ya san cikinka, ba wanda ya san, ba shine ba shi ke ce miskili ba. Ma ka ji ana cewa wancan miskila ne, wai su a wajensu ita wancan abun suka ce, wancan abun zagi ne, saboda ita ba a jin cikinta, ba a jin komi nata. Mun gane wannan da kyau ko? Mutum zai zo ya ce malam ina son zan auri wance, sai ce ba mutum ne kirki ba ce. Sai mutane sai su ɗauka wai ina nufin wai tana bin maza. Idan tana wannan zan ce maka yar iska ce kai tsaye, saboda kalmomin ko ina akwai inda ake aje shi. Ba mutum ne kirki ba ce. Ma'anan wannan shine bakinta a buɗe yake, ba ta da sirri. Duk wacce ka ganta da wannan za ka same ta da ƙarya. Haka ɓangarorin mazan ma haka suke. A wagari kai baka da sirrin kanka, ko in ka zauna cikin jama'a ba a jin sautin kowa sai naka, kai ta surutu. An taɓa mutumin kirki a haka? Jama'ar annabi, an taɓa mutumin kirki a haka? A waye gari abin da ma ba a yi ba saboda daɗin hira, kaga mutum na ta ba da labarin abubuwan da ma ba ma a san an yi ba, ba a ma da labarin shi kwata-kwata, ba ma a yi tunanin shi an yi nazarin shi a duniyan kauni ba, ba komi. Kaga mai yadda mutumin kirki zai zama haka. Kun fahimci wannan da kyau? Allah jama'a ku ji tsoron Allah, kar ku zama abin da masu iya magana suke cewa inji waje. Kowa kana tafiya yana maka kallon tsirara. Allah ya kyauta. Babu tashmitil atisi wa karahati tatha'ub. Wannan babi zai yi bayani akan idan mutum ya atishawa ya hamdala to a gaishe shi, da kuma bayani akan kyaman da ake ma hamma. Kun ga ya kamata mu zama muna da ɗa'a a cikin abubuwan da duk muke yi. Atishawa in mutum zai yi akwai ladubba. Kar ka zauna cikin jama'a kana atishawa kana fesa musu yamun bakinka da hancinka. Kun gane? In za ka yi kai ƙoƙarin kaji za ta zo, ai tana ba da alamu da isharorin zuwanta, ka tarba hannunka. In kuma ka gama ka yi hamdala. Sau da ita atishawa kaman fyace hamma ne na mota. Akwai wasu jiyoji da wasu abubuwa a jikinka ne da suke budewa a lokacin da ka yi. Mun fahimci wannan, tana da amfani sosai a jikinka. To in kai sai ka ce alhamdulillah. Kamar yadda za mu zo mu ji a wannan hadisi na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa a ƙasa rajulani inda nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wasu mutum biyu ne wata rana a majalisin annabi suke atishawa. Fashammata ahadahuma, sai annabi sai ya gaida ɗaya daga cikinsu, walam yushammitil akhar, ɗayan sai annabi bai gaishe shi ba. Faƙila lahu, sai aka tambayi annabi, a'a haza, me yasa ka gaida wane, wane kuma kai gum ka rabu da shi?
Faƙala, sai annabi ya ce, haza hamidallah, shi wannan ai ya gode ma Allah, wa haza lam ya hamadillaha, shi kuma wannan bai gode mashi ba. Ke sa mutum na yin atishawa in bai hamdala ba, ka rabu da shi. In gani ba kawai ach yana mukalla ba ka aiki yi daidai. In yi atishawa sai ka jinkirta, kila ko wata tana tafi, ba akwai double atishawa ba, akwai triple atishawa ma. Wani sai jera guda uku a jir ca ca ca. To kila ba maki ya ji wata tana tafi ne, sai dan tsahirta gaba ɗaya sai ya haɗe sai musu cinikin goro ta hanyar godiya ɗaya, kai ma sai kai mai gaisuwa ɗaya. To amma kawai da ya kawai sai ya share kawai sai ya fuska, kai ma fa ka basar da shi kawai. Koko cin da ƙiri da muzu ya ƙi gode ma Allah da ya mai wannan baiwan babu taran shi. An gane, la'in shakartum la'azidannakum. Ko bari ku ji, kun san atishawa akwai daɗi a cikinta? Zai wahala kai atishawa ka ji wani ɗan daɗi a ranka ba. Ka auna atishawa ta yunƙuro za ta zo, sai ka gama shiryawa gaba ɗaya za ka karɓe ta, sai kuma ta koma. Yaya? To sai Allah ya baka dama sai ta fita, sai ka ce alhamdulillah. Shi kuma sai ce yarhamukallah, kai kuma sai ka ce me? Yahdikumullahu wa yuslih balakum, ko kuma yaghfirullahu lana wa lakum. Na'am. Akhrajahu al-Bukhari. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 78, Kitabul Adabi, babi na 123, babul hamdi, hamdul ma'atis. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, النبي يقول: التساؤب من الشيطان. Hamma daga shedan ne, hatta na bacci, hatta na yunwa, hatta na gajiya. Shi shedan ko dole sai ya tozarta ka ne. Ya gane ka san wannan. Kana zaune kuna huɗa da manyan mutane, kawai sai zo sai kunnu maka tocilan hamma, wanda kuma bai da kan gado a gaban jama'a sai ha sai buɗe baki kamar duru. Haba da Allah malam, kan me? Yawan hamma alamu ne na masu jinna fa, masu shayatin. Ya gane ka san wannan. Kuma akwai yiwuwan wallahi in kana yawan hamma baka maza ka toshe bakinka, stroke ya same ka. Wallahi bakinka zai iya tsayawa a haka ko kuma ya karkace. Ya kamata ku san wannan. Duk sanda ka ji hamma, kai marmaza ka tare ta. In za ka iya gintse ta, ka gintse ta. In ko ba ta gintse ba, ko ba ka rufe bakinka. Shi sa ina yawan yi mutane wannan nasiha. Shaɗan da yake zuwa yake mutum wannan, kana jin bacci dinga sama hamma, don abin da kake kila yana da mahimmanci, don kai maza ka bari, ko ya sama gajiya. Don duk waɗannan abubuwan suna haifar da hamma na ɗabi'a, amma kuma shaiɗan yana ƙara ingizo ta. Allah ya kyauta. Fa'iza ta sa'aba ahadukum, duk sanda ɗaya daga cikin ku ya ji hamma na yunƙuro mai, falyaruddahu mastata'a, to ya ƙoƙarin tunkuɗe ta, ya riƙe asbab na tunkuɗe ta gwargwadon iko. Mun gano wannan da kyau ko? Shine kama bakin shi ta hanyar sa hannun shi, domin kada shaɗan ya kai zuwa ga manufan shi na mai dariya ko na shiga bakin shi ko abin da ya kama da haka. Idan shaɗan ya ya shiga jikinka ya rasa yadda zai yi, zai iya sa maka hamma, kana buɗewa kawai sai fada. Ban gane? An turo shaɗan ya shiga jikinka, e mako guda yana ta ƙoƙarin shiga bai samu ba, wallahi malam sai sa ma hamma.
Ya bi dukkanin ƙofofin jikin a rufe suke, sai saka maka wannan. An gane wannan? Yasa mala ya ce wa ƙalal Karmani, al-imam Karmani ya ce aili ya kadhim wal yadahu alal fami, mutum ya kame ta hanyar sa hannun shi a bakin shi, li Allah ya bulaga shaitanu muradahu, domin kada shaiɗan ya cimma manufan shi, min tashwihi suratahu wa dukhul famihi, ta hanyar ɓata suran jikinka. Zai sa maka stroke, bakin ya tsaya kaka ya rufewa ko ya karkatar da bakin, ga ya tashwihi sura, kun gane, ko kuma ya shiga cikin bakin naka. Don ya kamata mutanen mu su gane, saboda hamma ba ganin mutum ya hamma ka zarge shi, don kowa yana yi ai. To amma ka ji ladabin ka ji ba shi kenan, wannan hamma ne na kwatantawa, ba ka ake yi ba. Ko ta gaske ne ta zo haka ya kamata kai ka tare. Kuma ku sabon ma yara wannan, koya musu, koya musu. Makircin shedan ku yana da yawan gaske. Ina gaya mu gaskiya, makircin shedanin aljini na da yawa. Yanzu idan shedanin aljani an turo shi ko ya zo da kanshi yana son ya shiga jikinka, ya rasa yadda zai shiga jikinka, ko yana cikin jikinka baya son ya fita, to yana zuwa ya ƙoƙarin hana ka hudda fa da mutanen kirki, saboda hudda da mutanen kirki yana ƙona shi. Saboda in ka ci gaba da mu'amalantansu, to shi kuma zai ci gaba da azabtuwa. To duk yanda zai yi hana ka zai yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, idan aljani na jikin mace ko jikin namiji, sai ya ga ga wani mutumin kirki ya zo neman aurenta, ko kuma za ta auri wani mutumin kirki, duk zai iya hana wannan, saboda shi ko da ba a yi ruƙuyan koren shi ba, zai riƙa ƙonewa kullum. Shine sai a ce duk mutanen kirkin da suka neme ta ba ta so, akwai aljini tare da ita. Mun gane? In dai ba ɗabi'un da muka karanta da ke sa mata waɗannan abubuwan ba, kwaɗayi, ganin gari, hange-hange, ziga, dawa-dawa da ke hana su su nemi mutanen kirki su aure su ba, akwai matsala na masu. Saboda idan tana tare da mutumin kirkin da yake da cikakken tsaro a jikin shi irin wannan, kusantakan juna da suke yi, aljanin babbakewa yake. Kullum yana cikin musiba ne, kullum yana cikin jinya. To in ya ga wannan, to zai amfani ya wasan kura da zuciyarta ta hanyar da za ta hutsare ta ƙi, har sai je ta auren mashirmancin da shi kuma aljanin zai saka ta ya wala. Kun gano wannan? Yasa so da dama in ga mace tana ta wannan hutsare-hutsaren, ku yi mata ruƙuya, ku haɗa mata hallin sihir, zai wahala ba ta da aljanu tare da ita. Ko za a ce muka lafiya lau take, kuma ƙarya take yi, ƙarya take yi. Da za ta faɗi gaskiya akan tambayoyin da za a yi mata, sai ka gane inda lafiya ma ya yi ba ta yi ba, ba ta ma da alaƙa da shi. An fahimci wannan? Bayan da za a yi mutuniyar kirki ta ƙi mutumin kirki, wallahi ba zai yiwu ba. Al'arwahu junudun mujannada, ba zai yiwu ba sam. Za ta ce ta ai ka san kowa da abin da yake so, aljanna yake wasa da zuciyanki. Inda ke insanal adici ba problem, wannan kirkin zai sa ki so suran ai. Mun gane? Zai sa, saboda ɗabi'an mutum ne ke gyara suran shi ai. Ba ganin saboda ɗabi'an ka bai daidai da turawa ba, ba ka san turawa. Kun gane? Yanzu da za a ce je ka auri bature, aka ce Allah ya kiyaye. Me yasa? Saboda ɗabi'an da addinin da kaza da kaza da kaza. Amma baturiya ba ta da kyau ne? Amma me yasa? Akwai wasu dalilai da aka ji ba ka so sam, saboda al'arwahu junudun mujannada. Shi akwai a hankali. Mafi yawanci shidanin aljanu suna zuwa su kwanciyansu a cikin zuciyar mutum.
Duk wasu symptoms da ake gano a ji cewa akwai aljani ba za ka ji ba. Kawai yana wasa da tunanin ɗan adam ne. Kuma a yanzu a irin waɗannan lokacin shigantakan da aljanin suka fi kenan. Sau da sun sa ciwon baya, ciwon kafa, ciwon kaza, mafarkai miyagu da sauransu, ana gano su kuma yi maganin su a kore su. Yanzu tunanin ɗan adam suke lalatawa. Kaga mutum kaman mutumin kirki, kaga mutum kaman nagartacce tsayayyen mutum, amma wallahi gaba ɗaya tunanin shi na shaidanu ne. Ba mazan ba, ba matan ba. Allah ya kyauta. Wancan hadisin da muka karanta, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 59, kitabu bada'il khalqi, a babi na 11, babu sifati Iblis wa junudihi, babin da ke bayani akan siffofin Iblis da kuma siffofin rundunan shi. Allah ya kare mu. Babun fil fa'ari wa annahu masakhun, babin da ke bayani dangane da ɓera da kuma bayyana cewa ɓera halitta ne na mutum aka markaɗe shi ya koma ɓeran. Mun gane ɓera wasu tsinannun mutane ne da suka kangare ma Allah, Allah ya mai da su haka, kamar yadda biri tsinannun halittu ne da suka yi ma Allah tsiwa ya mai da su haka. Haka aladu wasu tawaga ne da suka yi ma Allah maɗaukin sarki tsayayya ya mai da su haka. Haka ɓera suke. Ɓera da nau'o'ukanta duka. Mun gano wannan da kyau ko? Duka. Shi yasa duk mai hankali bai barin ɓera a gidan shi. Kai ya kamata ka kalli ɓera da kyau, za ka ga wannan ba normal dabba ba ne. Ban gano wannan? So ɗabi'an ɓera ɗabi'a ne duka na mutum kawai. Wani lokacin ɓera ya raina maka ƙura, sai ya kalle ka tukuna, sannan zai tsula tsayin shi. Haka ne? Ɓera wani lokacin ya gan ka ɗauko abin dukan shi ko, za ga yana bibiyan inda kayan amfaninka suke don ka kai mai duka ka fasa. Ɓera zai bi kayanka waɗanda ka fi so ya huda nan ya sai ga kamar ya nemi wasu strategy area na ya ɓaɓɓata su. Malam, in ba wanda yake masu ba ne bayan da za a yi wannan abun. Yasa annabi ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Hukuncin ɓera kenan da annabi yanke mashi. Shi yasa kashe ɓera sunna ne. Mun gano wannan da kyau ko? Duk sanda ga ɓera a ko kaga ɓera, kaga jaɓa, kaga gafiya, waɗannan bai halatta a yafe masu ba a duk inda suke. Mataki yake ɗauka a kansu. Shi yasa duk abin da aka samu waɗannan sindaran ma sai sun lalata shi. Kaga burgu, kaga jaɓa, kaga ɓera, to Allah ya kiyaye. Ko ƙarfe aka girki, in dai waɗannan suka daren mashi sai sun cinye shi. Mun gano wannan? Na zahirin da na ma'anan duka aka suke. Amma in ba ku gane ba, za ku gane a makare. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyanku ya zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Ɓera halitta ne da aka yi ɗinta. Shi yasa a karatu na gaba da izinin Allah zan zo zan faɗaɗa muku bayani kan wannan, amma wucewa za mu yi yanzu. Za mu yi magana ne na musamman akan wannan, ba kan ɓera ba, kan me yasa Allah maɗaukin sarki yake mask juya halitta zuwa wata halitta. Shin an daina yi ne ko ana yi har yanzu? Annabi ya ce mutumin da yake ɗago kai kafin liman ya hankali kada kan shi canza ya zama kan jaki, nau'i ne na mask. Idan Allah bai maka wannan ba ko kwakwalwanka za ta zama ta jaki, za ka zama balidi.
Ana wannan har yanzu ko ba a yi? Yasa jama'a ku yi hankali. Yasa ka ga matashi mai addini mai mutunci wai yana zubar da abinci a wuri don bera ya zo ya ci, wai yana tausayin bayan Allah. A'a, beran bayan annabi ya ce duk wanda ya shiga cikin harami ya tsira, amma ban da bera. Yuqtalna fil hilli wal haram. Ko a Ka'aba ka ga bera, ka bi kafiri ka bige, sunna ne. A Ka'aba ya makale a rigan Ka'aba ka make shi, ba kai laifi ba. Amma ka sake ka kashe tantabaran maka, sai ka sai rago, tantabara rago, ka san wannan. Amma ɓera duk inda kuka haɗu da shi, Allah sai dai kawai shi kenan ka nemo Malam Usman ka ce ya haɗo maka maganin ɓera. Mun gano wannan da kyau ko? Suna da shayi sa musu, suna da littafi a buɗe musu. Duk abin da ɓera ya kamata a yi mashi, a yi mashi. Doka ce daga annabi, sunna ne. Za ka zo ka ji wallah wasu mutane ne kawai suka fusata Allah kawai mai da su haka. Kun gane? Allah zai iya mai da kai ɓera idan ka ci amana, kai taɓanna baka sani ba. Yufsiduna fil ard wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wala Allah yana yi, in dai ɓannan ka ya girmama to shine zaka zama oga. Idan ɓannan ka ya fi na wannan to sai a maka tsinin baki. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Ai ɓannan iri-iri ne, kuma ɓannan salo-salo ce. Sannan akwai mai ɓannan da zai wuce ya bar wajen da wari. Mun gano wannan? Shine wanda ɓannan shi dama ya faro ta tun lokacin ana raye, har bayan mutuwa bai tsaya ba, to jaɓa kenan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi kuma burgu dama gashi nan huƙeƙe yake, to amma tsiyan shi shi kuma ci yake da yawa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kowane abun bige shi daban ake ɗauka. An gane wannan? Shi yasa yanzu a ƙaddamar da wani operation kashe ɓera a duk gidanka. Yanzu ka je ka tambaye matarka, wai gidan nan da ɓera? In ta ce eh, ki ce to ya shiga uku. Saboda me? Saboda muna kwana da ƙarti a gidan nan kenan. Ɓera zai iya zuwa yana kallon ka kana kusantan iyalanka yana maka gwalo. Ƙato ne ba. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga ɓera na maka sukur-sukur a cikin silin, ka bai shi. Saboda me? Saboda me? Ha hawa wala. Za ga wasu 'yan ƙanana suna nan miyagu yadda ka san masu layin ɓata. Za ga wurf sai ɗauka kamar inuwa ne ɗan gitta, ya riga ya wuce har ya gama ɓannan da zai yi. To su waɗannan shayi ake haɗa musu. Ka san a duniya ba wanda yake ɓera son ruwa. Ina ga muku ruwa, to shayi ake haɗa masa, amma irin na ɓera jefa musu. Kuma kakka yaudari cewa wai akwai wani magani da ɓera in ya ci wai zai bushe. Kana fara jin wani abu ka neme shi ka fitar da kafiri, saboda warin shi a waje kuma guba ne, guba ne. Shi za duk masu silin su samar da wajen shiga domin kai ma ɓera farmaki. Kuma duk yanda ba ka tsammani, ba ka ce gidan sama ba, in ya kai gida 100 ne ɓera zai hau. So ɗabi'a ne na mutum yake da shi ai. Kun gano wannan da kyau? Ɗabi'a yake da shi na mutum. Duk inda ɓera yake tsinanne ne. Shi yasa ake ganin hatta Tsinannin da suke cartoon da suka da sai suke Tom and Jerry. Haka duk wani kayan la'ana sai kaga bera yana yin shi. To da haka ne suka daga koya ma 'ya'yan musulmi da 'ya'yan mutane mugunta. Kaga yaro ya zama mugu akan ɗan uwan shi, akwai abin da yake kallo ne. Jama'a mun gane? Za ka yi mamakin ka kulla akwati na ƙarfi da mukulli ka samu bera a ciki. Wallahi riga ya maka tsiya, yana nan yana kallon ka, ka kulle duk ɗakin ya gama shiga ko ina, nan ne bai shiga ba. Ka buɗe ka ɗauki riga ka haka za ka sa ko zai tsalle shige ɓuya. Kana mai da ƙarfe zai yi tsiyan da zai duka a can ƙasa. Kana buɗe za ka canza kaya kafin ka bar zai tsalle fita. Shi yasa annabi ya ce khamsun minad dawabi kulluhunna fawasiq. Dabbobi biyar duk in iska ne, yuqtalna fil hilli wal haram, ana kashe su a gari irin namu da kuma haramin Makka da Madina. Annabi da ya fara sai ya fara da janar na maɓannata, ya ce alfa'aratu, bera. Duk wanda annabi ya lissafo cikin biyar ɗin nan babu na arziki. Kunama, kila kun taɓa haɗuwa. Maciji, ko da cewa aka yi an gan shi a waje hankali zai tashi. Ina gaya muku, ko ƙarya ka ce na gaba kamar wani abu ya gitta nan, a ce kamar mai ce mace an yi waje, saboda an san tsiyen shi. Kun gano wannan? Shirwa sai me? An ka mahaukacin kari. Mun gano wannan da kyau ku? Kalbul aqur. Waɗannan guda biyar ko illansu ya kai annabi ya ware su, ya ce duk inda gansa kar abinsu duka. Saboda shirwa, saboda kangaranta ko har farauta ake da ita, saboda shaidanu na hawanta. In ta riƙa har jarirai ba ta bari. Ina gaya muku, in ta riƙa, kuma ba mikiya nake nufi ba, shirwa. Ba mata sukan je ɗiban ruwa ko su je gona su shanya yara ba? Wallahi shirwa in ta riƙa za zo ta kashe yaron. A gari ne kawai za ka ta zo tana ƙoƙarin ɗaukan me? Ɗaukan kaza. Kuma yanzu misali kaga masu ɗauke-ɗauke a gari, annabi ya bar su bai bar su ba. Shirwa ma da yake tsuntsu dabba da bai da hankali ya ce a kau da shi, ina ga ɗan adam mai ɗauke-ɗauke. Kuma kawai shi kenan sai a ce wai yaro ne gashi na unguwa ɗabi'an shi ɗauke-ɗauke ne, wai ya fi ƙarfin mutane, wai an bar shi. Duk unguwan kowa mutumin kirki ne, shi kaɗai ne mutumin banza. Kun gane? Wa shi kenan shi ya fi ƙarfin kowa, shi ba yanda kowa za su yi da shi, in an taɓa shi iyayen shi za su yi wani abu. Kun gane? Wannan yana nuna cewa mutanen unguwan ba su da hankali ne. Bayan da za a mutum ɗaya ku duka ya gagare ku ba zai yiwu ba. In zai yadda a zauna lafiya da shi, abin da yake ya bari. An gane? Idan ba zai yadda a zauna lafiya da shi ba, ƙaramin abu na farko ku haɗa shi da hukuma. Idan hukuma ba ta abin da ya kamata ba ko, to ku karanta mu zuciyanku sauran. Mun gano wannan da kyau ku? Ku karanta mu zuciyanku sauran. Ku haɗu ku duka unguwan ku kashe shi. Shi kenan kawai. Duka. Za a hukunta ku duka ne? Yanzu malam ka halartar da wannan kenan. A jahiliya ne ake yi. Dama jahiliya haka suke. Ta qasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu. Haka suke a jahiliya. Ya za a ce yaro ya zama ɗan iska a unguwa, madadin iyaye ku ba da haɗin kai a mai da shi mutumin kirki sai ku ƙi. Wannan zai girma fa nan gaba duk tsiya zai aure kuma zai haihu, ya ta haihuwan 'yan iska kenan. Wa kama yaro ya iskanci an kai shi wajen 'yan sanda, uwa ko uba wai su je beli. Ina DPO ka zo beli, na rantse da Alkur'ani in na ɗaure ka ko Sai ran da aka cire ni a wannan division. Na rantse da Allah ba za ka fita ba. In kika zo ko sai na sa an cumi me yake da hijabin ki an dinga dukan kafara in jefa ki a sel. Wallahi ba za ki fita ba sai ran da ba na nan. Kuma ina alƙali a kawo irin waɗannan masu beli, in na kai kurman ko to fayil ɗin ma gida zan je in aje shi. In ga shegen da zai zo ya fitar da ku. Kuna ɓata tarbiyyar yara. Waɗannan matasan namu, madadin ku taimaka su zama mutanen kirki, kuna taimakon su zama mutanen banza. Yanzu a ce yaro yana sara da suka a unguwa, yau yaron nan da zai daina wannan abun ba ƙaramin alheri zai zama a unguwan nan ba, ba ƙaramin alheri zai zama ba. Ko yaro yana sata, ko yaro yana shaye-shaye, a ce wai a bar wannan. Yau da a ce 'yan shaye-shaye nan duk za a yi ƙoƙari zama mutanen kirki, jama'a ba ci gabanmu ba ne. Amma wai ƙiri-ƙiri wai a ce wai ba za a hukunta su ba, ba za a ƙoƙari zama mutanen kirki ba, kuma ba wanda zai magana, wai in mutum ya magana za su ci uban shi. A ba kowane mutum ake iya cin uban shi ba. Ka fasa kan kafiri da bindiga. Duk wanda ya ma ba daidai ba, ka zaro a bindiga ka harbe shi. Ya za su riga mutane iskanci? An gano wannan? Duk wanda ya ma ba daidai ba, yanzu ka je ka kai shi ƙara station, ka kira operation yaƙi. Kira operation yaƙi, ka ga yadda Yakubu soja zai dagargaza mai harsashi. Dole a gyara mutane zama mutanen kirki. Ba za mu bar waɗannan yaran namu bayan muna ƙaunansu muna son su zama irinmu wai su lalace ba. Yaro ya zama ba zai iya nemo nashi na kanshi ba, sai dai ɗauki na mutane. Ba shi ne ɓeran ba? Da wani dalili? Kuma na rantse da Allah, yaran nan ko da za a zauna a gyara su, duk wanda ka ga yana wannan iskancin dolo baya yi sai mai ƙwaƙwalwa. Dolo ba zai iya sata ba. Duk wanda ka ga yana shirin sata ko mutum ne intelligent ne. To irin waɗannan wai sai a bar su su lalace? Da wani dalili za a bar su lalace? Yasa ina kira a unguwan nan da sauran unguwanni na Najeriya duka, duk inda akwai wani yaro da ya kangare, ku haɗu ku duka ku yi ƙoƙarin ya zama mutumin kirki. In ya zo mutumin kirki za ku ga amfanin da zai muku. Idan ya ƙi ko, to ku haɗa shi da hukuma. Kuma hukuma ki ɗauki nauyin hukunta shi, ba wai a ɗaure shi a sake shi ba. In an ɗaure shi ko sai igiya ta rara har abada, sai ran da ya zama mutumin kirki. In bai zama mutumin kirki ba ko, don uban shi ta zama a nan. In an tashi za a je Boko Haram a zuba su a gaba. Mun gano nan da kyau ko? In aka yi ɗiban farin nan duk su shahada. Wallahi shahada ne, duk su shahada su fi aljanna a huta. Mun gane? Wallahi malam, ni ba na son wannan abu a ce ga wani yaro wai wannan ɗan iska ne. Ka kalli wannan da zai zama mutumin kirki ya zama ustazu, alherin da zai mana yana da yawa, mutuncin da zai mana yana da yawa. Wallahi malam, ba nan yaro in ya ganni yadda ka san zai duka ya gaishe ni ba. Banda kawai ne ɗan izala ne, Allah kaɗai sa abin da zai mana mutuntawa. Shege ashe na nan yana harin mota ta ya je man tsiya. Mun gane? Ɓera kawai ya shige, na aka je aka kamo shi, manaja ya zo da shi. Na ce kai na kayana? Ya ce ga su. Ba ja. Na ce na zafa? Ya ce to guje ku sashi a lilan bala. Kun fahimci wannan da kyau ku? Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce yaran mu mun bar sun zama haka ba. Wannan shine ɗabi'an ɓera. Ɓera intelligent ne. Ina gaya muku, ɓera ba dolo ba ne. Dolo a duniya shine zomo. Ka kalli zomo da kyau, mutumin kirki ne amma dolo ne. Yanzu zai yiwu tun da kake a duniya ka iya kama ɓera kunni? Zai yiwu? Zomo ba kana kama kunni sai dinga binka. An gaya maka da sauƙi ake kama bindin burgu?
Eh? Ai da wahala. Kaga waje ɗan ƙarami amma jaɓa za ta iya kurɗuwa ta shigo. Ta ce duk wahala muna nan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wala ƙarya kake yi. Jama'ar Annabi, kun fahimci magana da nake son fahimtar da ku? Shi yasa yaranmu mai masa addu'a, duk wanda ya kauce Allah ka dawo mana da shi. Wanda yake ɗauke-ɗauke Allah ka shirye da shi ya bari. Mai shaye-shaye Allah ka dawo mana da shi kan hanya ya zama ustazi ya bari. Duk mai wani aiki na fasikanci Allah ka gyara shi ya zama mutumin kirki ya daina. Mai ta masa addu'a, in kuwa ba su daina ba to Allah maɗaukin sarki ka haɗa su da DPO mai ƙoƙari. Wallahi malam, mai ƙoƙari. Ni da zan zama ɗan sanda ko da kun ga aikin da zan yi. Wallahi malam, unguwanni zan zo in zauna da dattawan ce ku gaya man wani gida da wani gida ne akwai 'yan iska. Zan je zan kamo yaran duka. Zan zo zan zauna da su in ce na ba su wata ɗaya zama mutanen kirki, ba duka ba zagi. In suka ƙi ko za ga abin da zai biyo baya. Allah malam, zan je in samu alƙali ne mutum ɗaya mutumin kirki in ce zan turo su don ma kan mu saba dokan Najeriya. Ina kama zan turo su gaba ɗaya, za a tura su remand. Haka za su ƙara rayuwarsu a wannan gidan sai ranar suka zama mutanen kirki. Bayan da za a yaran mu zama mutanen banza. Yau da yaran mu ba mutanen banza irin wannan, yadda arewa wannan Allah ya mata albarka, musulmin nan muka zo muta da ba mu da problem. Amma ana kama yaro wai sai uwar shi ta tafi beli dan Allah, wai hannunka bai riɓewa wai ka yanke kayar. In ji uban waye gaya maki haka? In hannu ya riɓe barin shi ake ko gutsar kafiri ake yi? Ko mutane iskanci man kure na mutane. Kun gane? Yaran nan suna tausayin ku ne? Nan nan suka je suka yi ɗauke wani malami talotalo, wai kuma bayan da za a yi malamin yi magana wai za a yanka shi. Da ranar kun ga zanga-zangan ustazai a garin nan kuwa, na rantse muku da Alkur'ani sai mun ba ku mamaki. Ranar za ku ga daba irin na ustazai, ku yanka malami mu bakku, ƙarya kuke wallahi. Na rantse da Alkur'ani sai mun tashi hankalin duk wani ɗan iska a garin nan, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda ya ritaya shekara 10 ya tuba ya zama ladan, sai mun ci ƙaniyan shi ranar. Amma fasa ba a karɓi tuban shi ba, wa ya ce ya zama ɗan iska? Saboda za mu bubbuge sauran har namu ma wanda ya shigo za mu ci kai ma tsohon tuba ne kuma ake kafiri. Ba ka ake a Legas ba? Kun gano wannan? Ba za mu bar wannan jama'a wai iskanci makaranta ake zuwa zama ɗan iska. In na ga dama ya zama ɗan iska ba an jima zan zama ba. Akwai abin banza ma a duniya irin iskanci. In na sawa single da gajeren wando ina ɗura ashar make wannan ba shine iskanci ba? Ko wani abu ne wanda yake ba shine iskanci ba? Ana digiri ne a iskanci. Ka taba ganin tun da ke a duniya an buɗe makarantar iskanci? Yasa ina ba Malam Nasir Ahmad El Rufai shawara ya buɗe Bastard Academy. Bastard Academy, inda za a riƙa tara 'yan iska kawai ana hora su. Yes, Bastard Academy. Mun gano wannan da kyau ku? Nan wannan yana daga cikin taimaka ma jihar Kaduna da zai zama shine limamin gwamnoni da su riƙa gani daga wajen shi. Sunan makarantar kenan, Bastard Academy. Duk wani mara kunya nan za a riƙa tara shi, a nemo karti da za a riƙa ba su su ci su sha, a raba musu gorori da za su riƙa surfa su lela nahar. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Shi kowa zama mutumin kirki. Ga General Buhari yana raba ma wanda suka zama graduate mai tallafi na 30,000 30,000 duk wata. Masu diploma da NCE su ma za a sa su a ciki. Kai wanne kai? Jama'a, ba za mu kishin mutanenmu ba? Kai wanne kai?
Ga tallafin sana'a, bashi ne fa ba kyauta ba, da za a ba mata su sana'a na 100,000 100. Kai mutumin kirki ne da za a baka. Ga tallafin noma da za a bada na miliyan ɗaiɗai. Kai tsinannen ina ne da uwarka da kai duk tsinannu ne. Don me ba za ka zama mutumin kirki ba ka zo mai hanya musa a baka? Da za ka je ka share gandu guda a daji ka noma ka biya, ka zama mutumin kirki, kai gida, kai mota, kai aure, ka riƙa taimaka mutane ana zuwa maula wajenka. Kai kenan kullum kana shaye-shaye ka zama ɗan iska. Don me ba za ku zama mutanen kirki, ku ƙungiya ku zo ku same mu, mu wuce muku gaba a muku ba? Jama'a, wannan abin yana ɓata man rai. ‘Ya'yanmu ne fa, ƙannunmu ne fa, ‘yan uwanmu ne fa. A kawai sai mu bari 'yan sanda kawai su riƙa zuwa suna kwashe mana mutanenmu, kuma 'yan sandan nan fa abin arziki suke yi. Yaran dan me ba za su bari ba? Wasu a ce kowa na tsoro, wai in yi magana wai yaran wai ba su da kunya. To ni na yi, kai ma rashin kunya ka gani. Ranan za ka zama kaman jiya. Billahi sai na mai da kai kal'amsil zahib. Kana man rashin kunya zan harbe ka. Don ubanka kai ba barandami kake da shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ranan za ka ji ɗumin AK-47, za ka ji ta, za ka san me kake yi. Ba wanda za mu bari mana rashin kunya. Ku je ku yi ƙoƙari ku gyara, ku zo ku yi ƙungiya. Baba Buhari ya ba ku kuɗi. Mun gane, Nasiru zai ba da kuɗi kwanan nan na noman alkama. Ku zo mu maku hanya a baku. Duk wani wanda yake wani shaye-shaye ko meye ya zo ya ce ya bari. Mu haɗa su 20 su mu sa masu ƙungiya a ba su miliyan 1. Ba ta ishe ka gaje ka yi noma, nawa za ka riƙa ba su a wata? Ka zo mutumin kirki. Duk wanda aka ba shi miliyan 1 a wata bai iya samun 300,000 ba, to wawa ne, sai ya samu abin da ya wuce haka. Za shi ma yana saba riga na ya alhaji da kai za a hajin bana, wallahi da kai za mu je a hajin bana. Kai ma ka leƙa Dubai ɗin nan ka ga me ake a Dubai ɗin nan. Mun gano wannan da kyau ko? Ka leƙa Indiya ɗin nan, kai ma ka je ka ga wai me ake, wata waina ake toyawa a Indiya nan ne wai. Ka leƙa Amerika ɗin nan da Ingila da kuɗinka, kai ma ka ɗan yawata. Amma kawai sai in Neja Delta suke wannan, mu namu ba za su yi ba. Kuma a ce wai kan mi kishin namu, kar mu damu da abin da namu suke wanda ba daidai ba, kan mi magana. Da wani dalili ba za mu yi magana ba? Kuma da wani dalili ba za mu ɗauki mataki namu su zama mutanen kirki ba? Kawai mu shiru mu je lahira Allah ya tambaye mu. Shi yasa duk wani wanda ya san yana wani abu ba daidai ba, in ya ji wannan sautin kowa ga kai mai, to ya zo ya gyara. Mu ba mu da kuɗin da za mu baka, amma za mu nuna maka inda Buhari ke bayarwa. Kun gano wannan? Kuma ya yi wannan ne don duk wani talaka da ya ruwa da tsaki wajen zaɓen shi, shi ma ya ɗan ja wani abu. Amma ba zai baka kyauta ba, zai ce menene tallafi ne. Shi yasa da a baka kifi gara a koya maka kama kifi. Shine Baba Buhari yake yi. Mun gano wannan? Yanzu ba siyasa muke yi ba, mu so muke yaranmu ne su yi me, su gyara, sannan kafin gwamnatin nan ta ƙare su yi me, su ja wani abu. In aka baka miliyan 1 nan kana biya, wallahi za su baka miliyan 3. Wallahi kana biya za su ƙara maka. Wallahi sai ka tashi. Wani daga bashi miliyan 1 nan wallahi zai zama Dangote. Wallahi, wallahi, wallahi. Wata daga bata 100,000 nan in ta alkinta ta fara sana'o'i kan kai haka ta zama alaja. A baki 100,000 a ce shekara ta da zagayo baki biya haji ba, baki uwarki taimaki koko mai taimaki. Samun ba ku shawarwarin sana'o'in da za ku yi, sai don kun ƙiji, wanda ko ta ƙiji ba ta ƙi gani ba, za a zo da sarka a kai ki gidan maza. Ina ruwana? Shi sa ya zama wajibi kowa a gaya mai ya ƙoƙari ya yunƙuri yi abin da ya kamata. Amma abin nan ni yana damuna, in na ce bai damuna ƙarya ne maku, yana damuna a rai kuma bai daina damuna ba. Yaranmu su samu kuɗaɗen nan a hannunsu, matan nan su samu, 'yan boko mu kowa ya samu, kowa ya samu wani abu. Saboda kuɗin nan kuɗin Najeriya ne.
To mu kuma 'yan Najeriya ne ai. Kun gano wannan? Duk wanda ya ɗan yi karatun nan ya ji shuru, to sai a riƙa turo mai da alert. Zai ga yana ɗan motsa, yana ɗan muriri shi ma. Amma ku gaya ma duk yaran da suka kangare su group, su rijista, su sa mata suna, su zo sai a wuce musu gaba, sai a je sai a ba su gandu guda a daji su noma abunsu. 'Yan kasuwa za su riƙa zuwa suna siya, za ku yi huɗa da manyan mutane. Mun gane? Ita wiwi ɗin nan dole ne a sha ta, wahayi ne aka ce sai ka sha ƙwaya, sai ka sha Benylin. Wai yanzu ƙwayan mata koma tututu, wani abu ne ake kira yanzu, wani iskanci malam. 'Ya'yan musulmi yanzu kai Annabi Muhammadu in kuka ɗa a lahira kana bige, zai ce kai mutumin shi ne, don duk mashayi ranar kiyama wallahi a buge zai tashi. Ya kamata ku san wannan, halinka a duniya halinka a lahira, wallahi a buge za ka tashi. Mazinaci da mazinaciya za su tashi ranar tashin alkiyama gabansu na zubar da wani wari mai ɗoyi. To nan asirin da Allah zai masa a filin kiyama kenan. Allah sai sun tuba. Don me ba za ka bari ba? Kana shan ƙwaya ka tashi ranar kiyama a gaban su Annabi Muhammadu kana tambele kana marisa, a buge za ka tashi. Kuma ka gaya mai yadda za ka sha ruwan Alkausara. Na farko dai baka samu kuɗin Buhari ba, sannan ko baka sha ruwan Alkausara ba. Cikakken ɗan iska duniya da lahira kenan. Shi za kowa ya gyara, kowa abin da yake wanda bai da kyau ya bari, kowa zo mutumin kirki. Ka shigo ka zo a yi da kai. Yanzu ba ga hatta Fulani da ake ta rigima da su duk sun tabari ba, suna aje makamai. Haka muke so. Su kuma gwamnatoci muna kira gare su, duk wanda ya aje makami a samu jali mai ƙarfi a bashi, a kyautata musu. Sun zauna lafiya, sun bar mutane sun zauna lafiya. Ba mutum ya bar abin da yake da aka ce babu kyau ba, kuma a bar shi cikin talauci. Shin da kuɗin nan dai ba na uban wani ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? A ɗibi kuɗin nan a ba su. Ba doka ba ne za a kai majalisa su doka, ba mutum ba ne kawai za a ce an yadda kawai a rubuta a takarda, ba rubutu ba ne a takarda, kai ma ka rubuta ka ba su. Duk wanda ya aje makamin shi a bashi jali, a bashi kuɗi, in shanu ne a siya a bashi, ya zauna lafiya, kowa zauna lafiya. Bai fa ba kullum na cikin zillimi. A ba su abin da ya kamata a ba su. Mu ba mu da kuɗi, amma akwai hanya. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Ni wannan shine nasiyan da nake mu kowa ya zo mutumin kirki. In ka ƙi ji ko, to ba ka ƙi gani ba. Kana kallon mu da kuɗin mu, in muka samu ko ba za mu baka ba, kuma ka taɓa namu mu gane mu naƙasa ka. Na rantse da Alkur'ani, ba wani dalilin wannan abu a banza a fi. Kai ka taɓa riƙe miliyan 1 tun da ka zo duniya? Ka taɓa? An ce za a baka, ka je ka samu gona, lafiyayyar gona, ka zuba mata huɗa, ka noma tumatir, ka noma kaza, ka noma kaza. Noman damina wata 4 an girbe, ka ƙara noma wani da sanyi wata 4 an girbe, ka ƙara noma wani da zafi wata 4 an girbe, ka ƙara noma da damina wata 4 an girbe. Kanka ya kama ka biya su kuɗinsu, jalinka ya zama naka. Ka zo ka samu wani gida a Gaskiya Layout, ka gina danƙararren gida na gani da faɗa, ka samu wata zuƙeƙiyar mota ka girki a ciki, ka je ka samu wata falleliyan budurwa ka haba malam. Sannan kana watsa shaddan ka yadda ka ga dama, ka fito a ce Alhaji an tashi da ka ce lafiya Allah. Amma da an baka ana ganin kaza ta bata, za ce yanzu ka sheguncan ne. Kaji kuwa sai an gaji da cinsu a gidanka. Kowa ya zuwa ce ba fitar mutanen da kajin nan ba. Mun gano wannan da kyau? Ba fitar masu ba. Haka nake son kowa ya zama, kuma Allah da sai kun zama. Lokacin ne kowa zai riƙa zuwa karatu yana gane inda ake tashi da inda aka kwana je da inda za a tashi yau. Kowa za ga idan shi na kyarkyar. Mun gano wannan? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.